Ku ɗauka bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka, komai kai dole sai dawowa.
Yanzu saboda Allah kun hana ni gawan ƴata? Yanzu bibiya me kike mun? Me yasa za ki rinka bibiya na? Da wanne zan je?
Ai wannan rashin adalci ne. Dan saboda Allah, dama an ba da gawan ma, yanzu baka da manya shikenan sai ka wulaƙanta. Haba dan Allah, saboda Allah, Allah ka share mana hawaye, ka ji kukanmu.
Wannan abun bai dace ba wallahi.
Ki ma dai haka na gani, mama.
To Wallahi wannan ai ceton rai ta yi, amma kuma ya zama mata jangon.
Wannan ai wajen ceton rai ne.
Wallahi. Allah dai ya kyauta kuma Allah ya ji kanta. Allah ya mata rahama.
Wallahi ya ji kan
To amin amin. Su ba da gawan ma abin ya zama ja'in ja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yi haƙuri, wannan ya zama wajibi. Na zo ne miki wasu tambayoyi akan rasuwar aiki. Kuma insha Allah za a ba ku gawarta. Zan dawo nan bayan
Ina jin ki. Ban yi haka da wani mummunan manufa ba. Na yi haka ne don kar a yi biyu babu. Ba uwa ba ɗa. Allah ne ya bani iko kuma yana tare da ni kuma shi kaɗai zai fitar da ni.
Wani irin abu ne wannan? Wani irin abu ne wannan? Ka mutu baka huta ba. Menene ya rage maka? A ɗauki gawan ka a kai ka binne ka shi kenan? Abin da ya kamata kenan. Eh? Ba a yi ba? To Ubangijin Allah ya shirye mu shirin addinin Musulunci. Ubangijin Allah ya shirya mana manyan mu. Ubangijin Allah ya shirya mana su. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai kuma har 'yan sanda? Har 'yan sanda? Gawa ma ba mutu ta huta ba? Wani irin rayuwa ne wannan? Kai! Wayo Allah, mun gode maka Allah, ka kawo mana ɗauki ya Ubangijin Allah, ka taimaki wannan bero Allah ya Ubangijin Allah kai. Wayo Allah na.
Ai wallahi hakkin gawa ma kada ba zai basu ba.
To, ki ma kika faɗa. Ai yanzu za su fara gani in dai yanzu ne billahi lazi akan mutuwan nan. Ke zaman lafiya ma ba za su taɓa yin shi ba.